Barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Magana Jari Ce, littafi na ɗaya, wani Shehu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa saboda a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. A babin da ya gabata mun ji yadda Aku ya baiwa Musa labarin Sahoro da Sahorama. Sannan kuma yake ƙoƙarin ƙara tsaida shi domin labarin mai taken labarin wani baƙauye da waɗansu 'yan birni. Aku ya ce, wata rana waɗansu 'yan birni na zaune sai ga wani baƙauye tafe, yana janye da jakinsa zai kai kasuwa ya sayar. A gaban baƙauyen nan kuwa akwai wani ɗan hoto, shi kuma za shi kasuwar ya yi wasa. Ana tafe ana yi masa kiɗi, yana jefa galma yana cafewa. Da 'yan birnin nan suka lura da baƙauye sai suka ga ya buɗe baki yana ta kallon ɗan hoto, bai kula da ko jakin da yake ja ba. Daga nan sai wani daga cikinsu ya ce, yanzu fa ba ku sani ba, karɓewa muzun nan jakinsa ba bai sayi wuri ba in ina so. Saura suka ce, in ba kurarinka ba yanzu yaya za ka yi? A buge dai ba ka iya buge shi ya karɓa, yanzu ko ba dare ba balle ka ce ka sace. Sai ɗan birnin nan ya tashi ya bi bayan baƙauye, saura na biye da shi sololo. Ya matsa ya kwance igiyar da ke wuyan jaki ya ɗaura wuyansa, ya miƙa wa 'yan uwansa jakin suka koro. Gogon naka tunda dai yake jin tsauri-tsauri a hannunsa, sai ya ta tafiya baki buɗe yana kallon ɗan hoto. Can da ɗan birnin nan ya ga 'yan uwansa sun ɓace da jaki, sai ya ja ya cije baƙauye, ya ja ya ja yana has has has, amma bai waiwaya ba, yana jin kada ya ɗauke kansa ɗan hoto ya yi wani abin mamakin da bai gani ba. Da ya ja dai ya ji jakin bai biyo ba, sai ya waiwaya don ya buge shi su tafi. Duba wannan da ya yi sai ya ga mutum maimakon jakinsa, abin ya ba shi mamaki. Ya ce, kai me ya faru haka? Ɗan birni ya ce, ni ne jakinka, tsaya ka ji labarina, domin abin na da ban mamaki. Tun asali ni dama ba jaki ba ne, mutum ne ɗan uwanka. Ina zaune da tsohuwata sai ran nan ƙuruciya ta ɗebe ni na sha giya, na zo gida ba ta san abin da ya faru ba, ta yi mini ‘yar magana kaɗan ba ma ta tashin hankali ba. Ka san wanda ya sha bai san inda kansa yake ba, sai na zage ta. Ta dafe kai ta rubin ta ce, ni kake zagi? Ashe har Allah ya kawo mu lokacin da 'ya'ya ke zagin iyaye. Ka san mai maye? Sai na ce na zage ki, ke wace ce da ba za a zage ki ba? Sai ta sa hannu a kai ta yi ta kuka, ta roƙi Allah ya mai da ni jaki. Sai ran nan nake jaki har Allah ya sa na zo hannunka. Yau ina ga ta gafarta min ne kaga na koma mutum. Baƙauye ko da jin haka sai tausayi ya kama shi, ya ƙura masa ido ya ce, don Allah ka riƙa bin maganar iyayenka, kada ka yadda ƙuruciya ta ɗebe ka, ka yi ƙyalƙyalin tsada. Ka ga kyakkyawan saurayi amma zuciyarka ta munana. Ɗan birni ya yi saƙo yana jin wa'azi kamar wani mummuni. Da baƙauye ya ƙara ba shi wa'azi ya ce, to na ko bi wa'azin nan da ka yi mini. Ya faki idon baƙauye ya yi masa gwalo. Baƙauye ya kwance masa igiya ya tafi, ya nufi wajen 'yan uwansa suka kai jaki wani gida suka ɗaure, kafin ranar kasuwa su kama shi su kai su sayar. Baƙauye ko daga nan bai isa kasuwa ba sai ya koma gida ya gaya wa matarsa duk abin nan da ya faru. Suka yi ta jin tausayin ɗan birni domin wulaƙantar da shi da suka yi, suna tsammanin jaki ne ba ɗan adam ba ne. Ran nan bayan kamar kwana 3 ranar kasuwa, 'yan birnin nan suka kai jaki su sayar su sami abin zaman gari, sai aka yi muwafaƙa. A ƙauyen nan kuma ya tafi neman jaka, dama don ya sami mace shi yasa ya so ya sayar da nasu namijin. Ko da ya isa ya duba haka sai ga jakinsa na da, sai ya matsa kusa da shi ya dube shi ya yi tsaki ya ce, Allah wadanka, duk wa'azin nan da na yi maka baka lura ba, mai hali baya barin halinsa. Haka kuke shaye-shayen ku kuna sa mutane asara a hofi. Dubi duk wahalar da ka sha wajena, buga wannan kasuwa, ɗauki itace kai wannan kasuwa, duk baka daddara ba sai da ka sake yin sha. Ni dai na gane ka, sai ku yi can da wanda tsautsayi ke bibiya, mu dai muna tudun mun tsira. Ya hauri jaki ya wuce. Ɗan sarki ya ce, aiko wannan lalle ya isa baƙauye. Aku ya ce, ina ka san ya isa motsi tukun, ai da shauran labari. Da ya duba bai samu wani jakin saye ba, Sai ya komo gida yana kunne da ɗan birni nan. Can zuwa maraice 'yan birnin nan suka karyar da jaki suka karɓi awalaja. Da wata kasuwa ta kewayo, sai baƙauye ya samo kuɗinsa ya komo kasuwa neman jaka. Yana zuwa kusa da ƙofar gidan mai gari sai ga ɗan birni nan da ya ce shi ne ya rikiɗe jaki baƙauye ya saya. Ya yi salati za shi kasuwa, kayan nan sun ɗauki zargi na tsar. Ko da baƙauye ya gan shi sai ya gane shi. Haushi kuwa ya kama shi, ya ce a ransa, kai, ba na dai yadda in yi asara a wofi don lalataccen banzan nan. Sai ya dubi ɗan birni ya ce, ashe ka koma mutum kuma? Ɗan birni ya yi biris da shi. Sai baƙauye ya ta san masa, ya kama shi ya sa masa akumari, ya ce wai zai hau ya tafi da shi ya yi kwarami. Ɗan birni yana tsammanin da wasa yake, sai ya ga ya yi wuf ya haye kafaɗarsa. Gashi ya fi ɗan birnin ƙarfi, ya kuma fi shi iya kokawa. Yayyayyayyaka da shi ya kasa. Mutane suka cika wuri su ga ikon Allah. Baƙauye ko bai kula da su ba, sai ɗi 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 yake yi yana has kur, wai shi ya hau jaki yana ta bashi diddige a ciki yana duka. Da ɗan birni ya ji ba dama sai ya kwanta, baƙauye ya haye cikinsa yana duka, wai ya tashi su tafi. Yana cewa, ai fa ko a janye sai na kai ka gida, ka ɗaukan min taki, ba na yadda in yi asara. Ka sha ka zagi uwarka ta mai da kai jaki, na saya ban sani ba. Ta koma ta gafarta maka, ka koma mutum, na ɗauki asara na sake ka. Ranar Talata kuma da na zo cin kasuwa na tarar ka sha ka sake yin wani abu ta mai da kai kuma jaki, wani ya saya. Gashi yau kuma ina ga ta gafarta maka ka koma mutum, ka sa kuma wancan mutumin da ya saye ka ya yi asara kamata. Yadda yi mutane ke kewaye ce don Allah ya ce, don Allah jama'a gaskiya fa kun ga wannan na yiwuwa, kura da shan bugu, gardi da karɓe kaya. Ai ka san ba abin da zai hana ni in yi kwarami da kai, in yi kwarami da shi, ko kuwa ya fanshi kansa. Sai ya sake hau masa da bugu, wai ya tashi su tafi dai ƙauyensu. Suna cikin haka sai ga wani dogari ya kwashe su ya kai ga alƙali. Alƙali ya tambayi baƙauye yadda aka yi, duk ya kwashe ya faɗi bai rage komai ba. Da mutane suka ji haka suka ce me za su yi in ba dariya ba. Alƙali ya tambayi ɗan birni in hakan nan ne. Ɗan birni ya ce faufau shi bai ko taɓa ganin baƙauyen ba sai yau. Alƙali dama ya san halin irin mutanen nasa aika, sai ya sa dogarai su tambaye shi sai ya faɗi gaskiya. Da masu fushi da fushin wani suka same shi ya ji zafi sai ya ce wayyo Allah, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Suka dakata, ya kwashe maganar baƙauye ya ce duk haka nan ne. Mutane suka yi ta al'ajabi. Alƙali ya sa ya biya baƙauye kuɗin jakinsa sule 11 da taro yadda baƙauye ya ce ya saya. Ka san abu hannun ɓarawo, shi fa fam, shi fa ɗan birnin nan sule 6 da sisi ya sayar da shi wannan kasuwar ta wuce. Alƙali ya sa aka ɗaura ɗan birni, baƙauye ko aka ba shi kuɗinsa ya tafi. Baƙauye dai baƙauye ne, duk abin nan gogon naka har ya tafi bai san wayon da ɗan birnin nan ya yi masa ba ya sace jakinsa. Shi har yanzu tsammani yake dai rikida ya yi. Musa ya yunƙura zai fita sai ya ji magana a babban zaure. Waɗansu daga cikin bayin sauro ya dame su sun kasa bacci, suka farka suka yi ta taɗi har gari ya waye. Musa ya koma gida yana jin haushi. Da shigarsa gida ka san ba abin da ke cikin idonsa sai bacci, don duk cikin 'yan kwanakin nan bai rantsa ba. Ko da ya kwanta bai farka ba sai can zuwa la'asar ya tashi ya sallah, yana nan har magariba ta yi aka ci abinci. Bayi suka duka hira. Da Musa ya ji bayi sun yi bacci ya tashi ya shigo ɗamalu ya ce wa aku, don Allah yau kada ka tsaida ni, sallame ni in tafi. Kai Allah ya kiyashe mu, ban taɓa ganin tsuntsu mai surutunka ba. Aku ya tuma nan ya tuma can ya ce ba kai kaɗai ba, Allah ya baka nasara. Kowa na ganin surutunmu, amma in ka lura da mu ba mu surutu a banza. Ko dai mu ba da gargaɗi ko kuwa don rashin munafincinmu mu bayyana asirin da muka gani ana ƙullawa za a cuci jama'ar annabi. Don haka yanzu duk inda muka fi rashin fada shine wurin mata. Tsaya ma ka ji yadda wani aku da wata mace, don ka san dai al'amarinmu muna yi don Allah ne ba don mutane su yaba ba. Jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Magana Jari Ce, littafi na ɗaya wanda ne shi ne Usman karanto muku a nan tashar Hausa Level TV.
Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa, saboda a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko ma wani shiri da shirye mu. Barku lafiya.